Salamu alaikum. Sunana Rahama Sadau. Ku yi subscribing, sannan ka ku manta ku yi liking, ku yi comment da kuma subscribe.
Bismillahirrahmanirrahim. Amanata kashi na 5. Ya fita zuwa masallacin da ke makale a gidan, ya yi sallah. Can suka haɗe da Dadi suka taho gida tare. Mama ta yi serving ɗin ɗan lelenta tana zuba mishi hira, sannan ta yi serving ɗin Dadi. Shi dai yana kallonta yana dariya a cikinsa. Ƙaunar Hajiya Maimuna da ɗanta Aliyu Haidar sai Allah. Sam ta manta da Dadi balle ita kanta. Shi Daɗin ne ya cika filet ya tura mata ya ce, "To kowa ya kula da nashi." Aka sa dariya gaba ɗaya. Bayan sun kammala, Asabe mai aikin mama ta fidda komai ta gyara dining ɗin. Dadi da Aliyu na bisa cushion suna tattauna lamarin da ya shafe su. Dadi ya ce, "Har gobe ina alfahari da haihuwarka Haidar, kai ɗin ɗa ɗaya ƙwaya ɗaya ka fi min gayyar ‘'ya'ya 10. Shi yasa aka ce da haihuwar yuyuyu gwara ƙwaya ɗaya ƙwaƙƙwara. Duk shawarar da ka bani na bi ta ina ganin fa'idarta. Yaro da tunanin manya, ina alfahari da kai da haihuwarka Aliyu Haidar. Allah ya maka albarka. Sai dai kuma alfaharin nawa ba zai cika ba, sai na ganka da iyalinka kamar kowane managarcin mutum. Kullum addu'a ta kenan. Aliyu Haidar, Allah ya nuna min ‘'ya'yanka kamin ya ɗauki raina." Aliyu wanda kansa ke sunkuye bai ɗago ba. Sai dai kuma da zai ɗago ɗin, da Dadi ya ga yadda fuskarsa ta sauya zuwa wani kwantaccen ɓacin rai. Shi fa sam babu aure a cikin lissafinsa, domin a ganinsa duk ‘'yan matan zamanin nan halinsu ɗaya, yaudara, kwaɗayi da rashin sanin darajar da Allah ya musu na ‘ya'ya mata, uwayen al'umma, tare rashin sanin darajar soyayya ta haƙiƙa, kamar masoyiyar shi Sharika. Don haka ma Dadi ya gama maganganun shi bai ce komai ba. An sosa wa mama inda yake mata ƙaiƙayi. Ta muskuta ta ce, "Ga ‘yar uwar shi ma Hanifa ta ƙi kowa sai shi, ta ɗauki soyayyar duniya ta ɗora a kansa, amma ya watsar da ita. Me laifin Hanifa saboda Allah Dadi? Yarinya mai kyau, ilimi da asali, sannan ga ta ‘yar uwar shi wadda ta san ciwon shi. Ni kam in har kana son albarkata da farin ciki na, to ka cire waccan ƙabilar daga ranka, ka auri ‘yar uwarka mai son ka da ƙaunarka saboda Allah." Kan shi dai a sunkuye yake bai ɗago ba, sannan bai ce komai ba. Har suka yi shiru, ya miƙe yana cewa, "Zan je in huta mama, ruwa zan watsa in kwanta zuwa mangariba, amma idan har Gwaggo ta iso, to a taso ni." Ya sa kai ya fice. Uwar da uban suka bi shi da kallo, kafin suka sauke ajiyar zuciya a tare, su rasa mecece matsalar ɗan nasu ta ƙin aure. Mama ta kasa yin shiru ta ce, "Ni fa ina tsoron anya haka biyar biyan nan ta bar shi, tunda suka rabu ya daina zancen aure, ya kuma tsani a yi masa. Gashi ni Allah bai bani yawan ‘ya'ya ba, burina kaɗai ga ‘ya'yan shi yana yawo a cikin gidan nan." Dadi ya yi murmushi ya ce, "Ki bi shi a hankali, komai lokaci ne, idan lokacin aurensa ya yi, ko yana so ko baya so, dole sai ya yi. Ki daina tirsasa shi akan zancen Hanifa, ko don ki siya mata mutunci a idonsa. Goben Allah ya kai mu, zan ga Liman Halilu a fara masa addu'a. Insha Allahu kwanan nan Aliyu zai yi aure, ina ji a jikina." Mama ta ce, "To Allah ya yarda." Suna haka suka jiyo tsayuwar mota. Ɗan Lami da Gwaggo sun iso kenan. Dadi ya miƙe ya fita, ya shigo da mahaifiyarsa. Mama kuma ta nufi ɗakin da take sauka, ta duba an gyara ko'ina. Ga katifar gado nan an sauke mata ita ƙasa. Kasancewa ba ta yarda ta hau gado ba. An yi shimfiɗa ta alfarma. Ɗan firijin da ke gefe cike yake da faro da fresh milk da kuma Hollandia. An saki labulen, an kashe fanka da AC domin Gwaggo ba ta son ko ɗaya daga cikinsu. Ta kunna burner, ta zuba turaren wutar bakur, ta jawo ƙofar ta fito tana lale da Gwaggo. Gwaggo Hassana ta zauna a cikin lintsima-lintsiman kujerun da ke falon. Suka gaisa. Gaisuwa ta mutuntawa da ganin girman juna da kuma sirkanta. Sannan suka shiga labarin ‘yan uwa da abokanan arziki da ke Kumo. Sannan ta tambayi maman Hanifa, Innani, da ɗan lelenta, jika ƙwaya ɗaya ya tsoka ɗaya a miya, wato Aliyu Haidar. Nan mama take gaya mata yadda suka yi da shi yanzun nan. Kan cewa zai je ya kwanta ya huta idan ta iso a taso shi. Gwaggo ta yi dariya ta ce, "Haidar zakin manzo kenan. Ƙyale shi ya huta, ya baccin shi, ai ina cikin gidan. Duk sanda ya tashi ya ganni." Mama ta ce, "Gwaggo hawan jinin ne dai har yanzu?" Ta ce, "Bari ke dai Maimuna, jikin girma sai a hankali. Ga hawan jini, ga ciwon ƙafa da baya, sannan ga tarin fuka duk ni kaɗai." Ta yi tari kuful-kuful ta ci gaba da cewa, "To ya za a yi ƙara sauƙi kenan." Mama ta ce, "Allah ya ƙara sauƙi Gwaggo, bari ya fito sai ku tafi asibitin."
Ta ce, "Ni ma kam ba inda zan iya zuwa yau dai, sai dai ko goben Allah ya kai mu. Kafin nan na ɗan huta daga jijjigar motar nan da ta ƙara min ciwon jiki." Cike da tausayawa Hajiya Maimuna ta ce, "To Allah ya kai mu goben, da yau da goben duk ɗaya ne. Taso mu je ki kintsa, ki sha Panadol, za ki ji sauƙin ciwon jikin." Ta kama hannunta ta miƙe, suka nufi ɗakin saukar tata. Mama ta koma ta kawo mata abinci, ta fiddo ruwa da madara, ta zauna ta zuba mata abincin, suna hira. Da ta kammala ta sha ruwa da madara, ta kishingiɗa ta ciro goro cikin ledar kayanta tana ci. Mama ta haɗa kayan ta fita da su da kanta, ta kuma fara aikin tuƙa tuwon acca miyar kuɓewa ɗanya, wanda gwaggon ta ce shi take so ta ci a tuwon dare. Ƙarfe 5 daidai Aliyu ya tashi daga daddaɗan baccin da ya sure shi, ya kai idon shi kan agogon bangon. Ya yi sauri ya tashi yana cewa, "Subhanallahi, lokacin magariba ya fita, ban yi sallah ba." Ya faɗa toilet ya sakarwa kansa shawa. Dama kuma Aliyu ba daga nan ba, ɗan gaye ne ɗanye sharaf na ƙarshe, wanda ya san sirrin kula da jiki da ɗaukan dressing. Ma'abocin tabbataccen ƙamshi, ya zuba wata sassanyen shadda fitet fara tas mai santsi kamar boil. Ya taje kwantaccen gashin kansa bayan ya sallah ya sunkuya yana ɗaura baƙin sandal a ƙafarsa na fatar damisa. Wayar shi ta yi ruri, amma bai kula ba sai da ya gama abin da yake yi. Ya ɗauki wayar yana dubawa, ya ga miss call ne na Hanifa. Ya tsaki ya jefa wayar a aljihu yana ƙunƙuni. Yarinyar nan na neman uzura min don ta gama mana bayanta. To ana so dole ne? Ya ja wani matsiyacin tsaki, ya fito ya nufi cikin gidan. Ba kowa a falon, mama na cikin kicin, sai mai aikinta tana goge tile ɗin falo. Ya wuce cikin ɗakin maman ba ta nan, don haka ya bi ta kicin ɗin. Ya tadda ta tana tuƙin tuwo. Ƙamshin turarensa ne ya sanya ta juyo ta dube shi. Ita kanta Aliyu yana mata matuƙar kwarjini a wasu lokutan, har ma ta dinga tambayar kanta, anya ita ta haifi wannan sirɗeɗen Balaraban? Kyakkyawa ne na ƙarshe ma'abocin ado. Idan na ce ado a nan, ina nufin na sutura da na zuciya. Babu komai a cikin zuciyarsa sai alheri ga kowa, wato dai babu ƙyashi, babu hassada, ba shi da abokin faɗa. Ba a taɓa kawo mata ƙarar shi ba tun yana yaro. Yana jin kanta kamar ɗiya mace ke gare ta. Shi ɗin dai har girki yake taya ta da sauran ayyukan cikin gida tun yana ƙarami har ya girmansa. A wannan zamanin samun ɗa mai halayya Aliyu Haidar da wuya. Bai ɗauki rayuwa da zafi ba, yana bin komai a hankali. Duk da cewa ya tashi cikin gata, amma bai taɓa ɗaukar gatan nashi a matsayin tabbataccen abu ba. Ta juyo ta dube shi, idanunta cike da ƙauna irin ta uwa da ɗa. Ya amshi muciyar zai tuƙa mata tuwon. Ta yi dariya ta hana shi. Ta ce, "Gwaggo fa ta iso." Ya ce, "Kai mama, shi ne baki taso ni ba, ga shi har na makara sallah." Mama ta ce, "Ita ta ce in ƙyale ka, ba ta yarda a katse maka hutunka ba. Don ta san in ka tafi, kai da hutu kun yi hannun riga kenan." Ya ɗan yi murmushi ya juya ya fita, ya nufi ɗakin saukar gwaggon. Ya sallama, gwaggo ta amsa tana daga kishingiɗe a gefen katifarta. Ya ƙarasa shigowa cikin ɗakin, ya zauna a kusa da ita. Ta ce, "Sai ta taso ka kenan." Ya ce, "A'a, ba ruwan mama, ni na tashi da kaina. Kun iso lafiya?" Ta ce, "Alhamdulillahi, ya aikin?" Ya ce, "Komai lafiya, ya wajen su Malam Sani, ƙaninta kenan?" Ta ce, "Kowa lafiya ƙalau." Ya ce, "Dadi ya ce baki da lafiya, gashi kuma na ganki ragas, kin dai ki mutu mu ci gumba." Ta dariya ta ce, "Ɗan nema, da ni da kai wa ya san gawar fari, ka gani nan daren? Sai na goya ‘ya'yanka insha Allahu." Ya basar da zancen yana cewa, "Me ke damunki ne goggo? Ki yi min briefing ɗin abin da ke damunki, don in san me zan gaya wa doctor idan mun je." Goggo ta ce, "Me wani briefing? Idan za ka yi min Hausa, ka yi min, idan ba za ka yi min ba, to ka yi min yare na Fulfulde." Ya dara sosai ya ce, "Ina nufin ki takaita min abin da yake miki ciwo, ni ban iya wani Fulfulde ba." Ta ce, "Kowa ya bar gida, gida ya bar shi." Ya ce, "In gidan zai yi adalci, to kada ya bar shi." Ta soma gaya mishi, nan yana min ciwo, can ma yana min ciwo, kaza yana ciwo. Ya ce, "Dakata, dakata, ai cewa ne ki takaita min." Suna haka Dadi ya sallama a ƙofa. Gwaggo ta yi mishi izinin shigowa. Ya shigo yana cewa, "Ke da mai gidan naki ne?" Ta ce, "Sam, ai ni tuni na guntule auren nan tunda ya ƙi min kishiya." Nan da nan ya sauya fuska. Dadi ya gyara zama ya ce, "Banda abinki goggo, wace mace ce take son kishiya? Gara dai da Allah ya kawo ki, ki tambaye shi dalilinsa na ƙin aure, don mu har yanzu mun kasa gane kansa."
Nan da nan ya miƙe yana cewa, "Daddy, zan leƙa wajen Al'amin. Ya min text cewa ya iso ƙasar nan. Mun daɗe ba mu haɗu da shi ba." Ya ce, "Za dai ka gudu dai, saboda ka yi maka zancen aure. Allah ya shirya ka."